Yi bincike irin wanda shari'a ta tabbatar mata suna yi su gano jini laɓewa ya ko ya ɗauke. Abu na farko, akwai sanya auduga a inda jinin al'ada ke fitowa. Samu kaɗa ki sa turaren miski wanda ake tsarki da shi, farin turaren miski, ba wannan ja da tsararre ba mai kamar basilin, fari tas tsororo mai ruwa, ba da tsararre kamar mai. To ki samu kaɗa ki sa, kaɗar da ba za ta dame ki ba, za ta yi kaɗan in kin sa ta a inda al'ada ke hituwa, ba ki je ki ta lalaben kaɗa kuma ta wace miki. Ai ta fama. Kuma ba kaɗar da za ki dumbuza mai yawa ba, ai ta fama kaɗa ta wuce miki kuma abu ya zama wani iri. A'a, ki samu kaɗar da za ta shiga gare ki, babu damuwa ba komai, ki sa mata turare sai ki sa, ki ba da kamar minti 15 ki koma ki cire ta. Ki ga auduga ki diba ta, in kin ganta da matsi da datti na jini, to al'ada ki koda ba ta daga lafewa ta yi mata ɗauke ba, hukuncin mai hali za ta dawo. In kin ka hidda wannan kaɗa yadda kin ka sa ta ko wani kyalle yadda kin ka sa shi a inda jinin al'ada ke ta, kun ka gani babu wani matsi, ba wani matso, ba wani datti na alamun jini, gashi nan ta al'adar ta ɗauke ba ta laɓe. Don haka bana ko a ce wannan watan al'ada ki ta rage ta dawo watanni 3. Mun gane abin sosai. Hanya ta farko kenan da ake iya gano jini ɗaukewa ya ko laɓewa ya. Hanya ta biyu, ana sa ruwa cikin roban wanka ko bahon wanka ko masakar wanka, ko in kuna da jirgin wanka a bathroom naku, a cika da ruwa sai ki zauna. In kin zauna sai ki tashi, sai ki dibi matsin su. Idan laɓewa al'ada ta yi, za ki ga matsi matsi na jini, alamun matsi dattin jini, ta laɓe ne ko ba ta daga matsayin mai al'ada kike, ba ki wanka ba ki yin. Kamar da kin gwada wayannan guda biyu, to babu komai shikenan kai. Ko da kin ga kudura, kin ga abin nan jini ruwan kasa-kasa, brownish, ruwan kasa-kasa kamar kalar silin in ba a yi mata fenti ba, to wannan ba komai. Kamar da Ummu Salma ta ce da abin nan sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su lisafa irin wannan launi in yana zubo musu bayan jinin su ya doke, in sun ga irin wannan ba wani. Mun ji hanya biyu ko? Hanya ta uku shine aljufufu, bushewar gaba, bushewar farji. Akwai matan da suke su idan jinin al'ada su ya ɗauke, to za su ga gaban su ya bushe kamar, ma'ana ba komi, ba jinin komi babu. Shine mun ka kare magana, in kin sa audugan nan da turare zaki fidda abin babu mai ba komi, to ya tafi yayi. Akwai wanda suke kuma suna ganin alqasatul bayda, farfarun ruwa su suke gani, ba kudura, farfarun ruwa, jinin na ɗaukewa za ta ga ɗaya wasu ruwa farfaru suna zubowa. Haka kin ka saba shekara da shekaru, to ko da jini ya ba ɗigowa, in biki ga ruwan nan sun zo ba, bai ɗauke ba, laɓewa zai dawo. Ki jira sai kin ga waɗannan ruwan, in sun zo shi ke na al'ada ta, in ba su zo ba ya laɓe, zuwa an jima ko gobe za ki ga jini ya dawo, sai kin yi wanka kin ga da za ki ga da ya dawo. To waɗannan su ne hanyoyi, kaga mun samu hanyoyi wajen guda huɗu kenan. To su ake son mata su kula da su. Waɗanda formulolin duk ɗiya mace da ba ta kula da su, to ba kullun da mamat da kakat da ɗiyar da jikokin da kannan da yannai, kullun cikin matsalar jinin al'ada take. Kullun ke biki sa abin da ka ba tsarki ba ke iya tsarki har abada, cikin dunkulawa take, an samu matsala. Sannan mai son ya miki hanya ya lura da ke ko mijin sai ya sha wahala. Kin zo gidana duk shekarun da kike gidan ku 15, 18, 20, ke biki san launin jinin al'ada ki ba, biki san abin da kike ji ba, to yanzu ya zan yi da ke? Sai mu jira wani wata ya zo da sai mu riba mu ga yaya jinin al'ada ke yake. Kaga wani sabon matsala ta sa. Mun gane abin sosai. Allah ya tsare. To wannan su ne hanyoyin da ake bi ya gane jinin ya ɗauke ko kuma bai ɗauke. Na'am, bayan shi sai malam ya ce, fa inin qata'a dam lafaqat ayyamu hatta tukmila adataha. Malam ya ce idan jini ya yanke, fa inin qata'a dam, idan jini ya yanke, ma'ana ya rinka yayyankewa, ya zo ya ɗauke. In ya zo yau, gobe sai ta gaba